Abu na gaba shine za ku samu bambancin abubuwan da kuke tsammani a soyayyan. Ƙila kana tsammanin soyayyan nan zai saka ko zamantakewan nan zai saka farin ciki, za ka yi farin ciki sosai. Sai ka zo ka ga wannan soyayyan ƙara maka ma takaici yake yi a rayuwa. Zamantakewan nan ya gundure ka, kai ba ka son shi, kuma wanda ba a hakan ka yi tsammani ba. Abu na gaba shine bambancin al'ada. In na ce bambancin al'ada yana kawo matsala sosai, saboda dole abin da yake a al'adanka ba shi ba ne a al'adan. So a samu bambancin al'ada yana kawo samun rashin jituwa a tsarin rayuwa. Kamar yanzu mu a arewacin Najeriya, ko in ce al'ada irin na Bahaushe ko Fulani, akwai mutanen da suke da al'adan idan kana da son yarinya ba za ka iya magana da ita ya wuce na minti 30 ba, shi ɗin ma ba kullum kullum ba. Sannan akwai wasu al'adun da suka yadda, akwai wasu al'adan sun yadda namiji in yana soyayya da mace ba tare da ya kai ga aure ba, za ta iya bin shi ma su tafi ko ina ne, za ta iya komawa gidan shi ta zauna kamar matan shi, kuma ba tare da an ɗaura auren ba. To ka ga idan ka ɗauko wannan ra'ayi na waɗannan al'adan ka kawo ma ɗiyar Bahaushe ko ɗiyar Fulani, ka ga ko za a samu wani irin tashin hankali wanda kai baka taɓa tunani ba.